Sarkin Argungun ya yi kira ga al'umma da su mallaki makamai domin kare kawunansu daga harin 'yan bindiga. Atiku ya zargi Tinubu da matarsa da mai da hankali kan siyasa maimakon matsalar tsaro a ƙasar. Ƙishirwa ta yi ajalin mutum 49 a tsakiyar hamadar Nijar. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu MD Ibrahim. Sarkin Argungun Alhaji Muhammad Sama'ila Mera ya yi kira ga al'ummarsa da su mallaki makamai a kan doka domin kare garuruwansu daga hare-haren 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya da ke ci gaba da addabar yankunansu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa sarkin ya buƙaci al'ummomin da ke cikin masarautarsa da su kasance cikin shiri da sa ido tare da ɗaukar matakan kariya tun da wuri kan yadda 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka da ke neman mamaye yankunansu. Sarkin ya yi wannan kira ne a wani taro da ya gudanar da hakimai da dagatai da masu unguwanni a fadarsa da ke Argungun. Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto CP Hayatu Hassan Shafa da ya yi aiki ƙafa da ƙafa da sarakunan gargajiya domin magance matsalolin tsaro da ke addabar jihar da ƙasa baki ɗaya. Sarkin Musulmi ya bayyana hakan ne yayin da sabon kwamishina ya kai masa ziyarar girmamawa a fadarsa da ke Sokoto domin sanar da shi fara aikinsa a matsayin shugaban rundunar 'yan sandan jihar. Sarkin Musulmi ya ce sarakunan gargajiya suna da kusanci da jama'a kuma sun fi sanin halin da ake ciki a yankunansu, don haka haɗin gwiwa da su zai taimaka wajen samun sahihin bayanan sirri da za su taimaka wajen daƙile matsalolin tsaro. Madugun adawar siyasar Najeriya Atiku Abubakar ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu da uwar gidansa Remi Tinubu sun fi mayar da hankali kan harkokin siyasa maimakon matsalolin tsaro da ke ƙara ta'azzara a ƙasar. A cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan harkokin sadarwa Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya bayyana cewa yayin da ƙasar ke jiran dawowar ɗaliban makarantar da malamansu cikin ƙoshin lafiya bayan an yi garkuwa da su a jihar Oyo makonni 3 da suka gabata, gwamnatin tarayya na nuna ta fi karkatar da harkokin siyasa fiye da damuwar iyalan waɗanda har yanzu suke hannun masu garkuwa da mutane. A cewarsa, tun daga ranar 15 ga watan Mayu, iyayen yara da aka sace sun shafe dare ba su barci suna cikin fargaba da damuwa kan makomar 'ya'yansu maza da mata. Wani sabon binciken lafiya a Najeriya ya gano cewa yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ne suka fi kamuwa da mummunar annobar kwalara da ke ƙara yaɗuwa a Najeriya, wadda ta kama mutane 5,260 tare da yin sanadin mutuwar mutum 67 a ƙananan hukumomi 128 da ke cikin jihohi 33 na Najeriya. Hakan na ƙunshe ne a cikin sabbin bayanai da Cibiyar Kula da Cututtuka da Rigakafi ta Najeriya NCDC ta fitar. Bayanan NCDC waɗanda suka fito a ranar 31 ga watan Mayun shekarar 2026 sun nuna cewa yawan mutanen da ake zargin sun kamu da cutar ya ƙaru daga kashi 73 cikin ɗari idan aka kwatanta da na shekarar 2025. Wannan lamari ya nuna cewa annobar ta ƙara tsananta sosai duk da ci gaban da aka samu sakamakon jinyar marasa lafiyar. Aƙalla mutum 49 sun rasa rayukansu sakamakon ƙishirwa a wani yanki mai nisa na hamadar Sahara a ƙasar Nijar bayan motar da ke ɗauke da su ta lalace a hanya. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa mutanen na cikin wata tawaga ce da ke dawowa daga ƙasar Mali domin halartar bukukuwan sallah lokacin da suka rasa ruwa a tsakiyar hamada. Gwamnatin yankin Agadez ta tabbatar da faruwar lamarin a cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar Alhamis. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Sarkin Argungun ya yi kira ga al'umma da su mallaki makamai domin kare kawunansu daga harin 'yan bindiga. Atiku ya zargi Tinubu da matarsa da mai da hankali kan siyasa maimakon matsalar tsaron ƙasar. Ƙishirwa ta yi ajalin mutum 49 a tsakiyar hamadar Nijar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.